Barka ku jama'a, halin yanzu mai martaba sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi ya maida wa VP Kashin Shatima zazzafan martani. Domin ko ya ƙara wa VP Kashin Shatima game da wani ɗan sirrin da bai gano ba. Sarki Sanusi Lamido Sanusi ya faɗa wa Kashin Shatima cewa da kake ganin su Dangote da BUA a cikin ƙwaryar birnin Lagos, a nuni da shafa sun zo cikin ƙwaryar birnin Lagos ne domin su koya wa 'yan Lagos kasuwanci. Domin ko da daɗewa suka lura da cewa fa 'yan birnin Lagos ba su iya kasuwa ba. Dalilin da suka yi jihadi suka taso tun daga birnin Kano domin zuwa birnin Lagos. Idan kai lura game da wannan martanin na sarkin Kano zuwa ga VP Kashin Shatima, kaddara su Dangote da BUA ba a cikin ƙwaryar Kano suka tashi ba. A ce tarbiyyar su da kuma mu'amalar su ta kasance sakce ta irin mutanen Lagos. Ganin ku za su kai wannan matakin da suke, ko kuma ya kasance 'yan asalin jihar Lagos za su iya kaiwa matakin da suka kai. Me ya sanya 'yan kasuwa 'yan asalin jihar Lagos, idan dai ana magana su Dangote da BUA, kamar ana magana wanda ya mallaki sabon mashin kasiya da kuma wanda ya mallaki tsohon jancen? Wannan magana taka, Kashin Shatima, kamar dai kana nufin ba daman mutum ya je cirani. Zaran ka kuskura ka bar garin ku ka je wani gari cirani, to ka fita daga garin ku. Babbar tambaya shine, a can garin zaka samu wasu sababbin iyayenka da kuma mahaifa? Gaskiya wannan magana taka ta ɗore muna kai, ya kamata a sake fitowa a sake muna ƙarin bayani game da haka, domin an bar mu cikin zulumi. Amma shi me za ku ci game da wannan martanin na sarkin Kano zuwa ga VP Kashin Shatima? Mu jira ka comment section. Allah ka mana jago.